Yan uwa jama'ar musulmi, kamar yadda muka ji waɗannan abubuwa na alkhairai wanda ake son yin su a irin waɗannan lokuta masu albarka, to muna so mu ƙara ɗora 'yan uwa jama'ar musulmi a kan tafarki na godiya da tsayawa tsayin daka a wajen gano ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bawa, ya yi wa mutum, bawan ma musulmi, mumini kuma muhsini mai ƙoƙarin ƙanƙame wa hanyar bayin Allah, manyan mutane bayin Allah na ƙwarai. To kar kai wasa a wajen ribatar waɗannan lokuta domin neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala da nau'o'in abubuwa daban-daban. Mun ji abin da aka faɗa ainihin wato a baya na an so a yi azumi a irin waɗannan kwanaki, an so a yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da kalmar la ilaha illallah a irin waɗannan kwanaki, a yawaita Allahu akbar a irin waɗannan kwanaki, a yawaita subhanallah a irin waɗannan kwanaki, a yawaita ainihin wato sauran ayyukan alkhairi a irin waɗannan kwanaki. Musamman ɗan uwa musulmi, ka sani duk motsin da ka yi to gaɓoɓi da yawa ne suke motsi a gare ka. Kar ka yadda ka yi motsi ba daidai ba, kar ka yadda ka yi motsi na banza, kar ka yadda ka yi motsi na saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi ƙoƙari duk motsin da za ka yi ka ɗora shi akan biyayyar Allah, biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk motsin da za ki yi ke hajiya, duk motsin da za ki yi ke uwar gida, duk motsin da za ki yi ke ‘yata musulma, ‘yar uwata musulma, kar ya yadda ki riƙa yin motsi wanda ba daidai ba. Saboda an rawaito wata magana daga Buraida al-Aslami, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce haƙiƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi kuma ainihin wato kyakkyawa, hadisi kyakkyawa. Annabi sallallahu alaihi yana faɗa cewa fil insani sittuna wa thalathmi'ati mifsalin, a cikin mutum yana da gaba guda 360. Kowane mutum gaba ɗaya, biyu, uku, huɗu, har zuwa 360 ce a jikinsa, da wacce ido yake gani, da wanda baya gani, da wacce ma watakila sai an sa kayan ƙarfafa gani, kaifafa gani, buɗe gani, sannan za a ga wannan Garba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda bai je ya zauna da wani likita ba, bai je ya zauna da wani malami ba, bai je ya zauna da wata makaranta ba, bai je wata jami'a ba, ba wani littafi da aka ganshi yana karantawa, bai zauna da wani marubuci ba, bai zauna da wani makaranci ba. Yau shekara 1400 da ainihin wato mutsa-mutsai da yawa, annabi yake gaya mana wannan magana sallallahu alaihi wasallama, cewa Allah ya halicci ɗan adam da gaba-gaba guda 360 a jikinsa. Kowace gaba za ka iya yin sadaka da ita. Sai sahabai suka ce, ya Rasulallah, wane ne zai iya yin sadaka da waɗannan gaɓoɓi guda 360 gaba ɗaya? A ce kowace gaba ya yi sadaka da ita, ya za a yi wannan ya Rasulallah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, annukha'a fil masjid tadfanuha. Annukha'ata, kaki ko wani tofi ko wani tsinke da ka gan shi a cikin masallaci, ko wata ƙazanta da ka gani a cikin masallaci ɗakin Allah, ka yi ƙoƙari ka gusar da wannan ƙazantar, ko ka ɗauke wannan sharar, ko ka goge wannan abin, to shi kaɗai ya ishe ka samun alkhairi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Za a rubuta maka cewa wannan ainihin gusar da ƙazantar da kai a masallaci, to gaɓoɓinka guda 360 Gaba ɗayan su sun yi aiki, gaba ɗaya duk sun yi aiki na wannan gusarwar, kuma duk za a rubuta maka ainihin wato lada. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, tunahihi ani tariq wa shay'u tunahihi ani tariq. Kaga wata kazanta kamar kwalba ko wani ƙarfe ko wata kaya ko wani ice ko wani rami wanda mutane za su cutu in sun taka, ko kuma kaga an zuba wata kazanta, wata shara ko wata kwata ko wata najasa akan hanya, ka gusar da wannan dan kar jama'ar musulmi su taka. Idan ka yi, za a rubuta maka gaɓoɓinka guda 360 duk sun yi aikin gusar da wannan ainihin ƙazantar. Allah subhanahu wataala duk zai rubuta lada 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 har iya wannan adadin gaɓoɓin gaba ɗaya kowace ta yi aiki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa in lam yaqdir, fa in lam taqdir, idan baka samu damar yin wannan ba, farakata duha tujzi'u anka, kayi alwala a lokacin sallar walha daga ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 10:30 na rana. A ce kayi alwala a ɗaki ko a masallaci ko a soro ko a wani waje, kayi sallah raka'a biyu tak na sallar walha, Fatiha sura, Fatiha sura, ka zauna ka yi sallama. Wannan ka yi wannan, to za a rubuta maka gaɓoɓinka guda 360 nan duk sun yi aikin alkhairi. Wannan haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a hadisi kyakkyawa, hadisin jayyidin, iji Imamu Ahmad da Ibn Hibbana sun rawaito wannan hadisi bi sanadin jayyidin, da dangane ainihin wato mai kyau. In kana son ƙarin bayanin wannan, ka duba Alfatihur Rabbani ko Alfatahar Rabbani a cikin Tartib Musnad Imam Ahmad Ashaibani, mujalladi na 9, shafi 176, babu sadaqatil jasad, babu da ya magana a cewa gaba jiki gaba ɗaya yana yin sadaka. In ka duba za a ga wannan. A in baka samu wannan ba, Abu Huraira ya rawaito hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, kullu sulama minan nas alaihi sadaqa. Kowace gaba daga mutane akwai sadaka akan wannan gabar, za ta iya yin sadaka. Kullu yawmin tatlu'u fihi shams, kowace rana da rana, kowane wuni da rana ta bullo a cikin wannan, ta'dilu bayna thnaini, karaya ko ka daidaita tsakanin mutane guda biyu waɗanda suka samu rashin fahimtar juna, sadaka, akwai ladan sadaka a ciki. Wa tu'inu rajula fi dabbatihi, ka taimaki mutum a wajen ɗora shi akan dabbarsa, fatahmiluhu alaiha, ka ɗora shi akan dabbar ya kasa hawa, aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko ka ɗaga masa kayansa ya faɗo, ko yana so ya ɗora kayan akan dabbar ko akan babur ɗin ko akan motar amma ya kasa, ka caccaka ka ɗora masa, sadaka, akwai ladan sadaka a wannan aikin da ka yi. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa, ka faɗi kalma mai daɗi ga matarka, ki faɗi kalma mai daɗi ga mijinki, ka faɗi kalma mai daɗi ga abokinka, ka faɗi kalma mai daɗi ga shugabanninka, ka faɗi kalma mai daɗi a duk inda ainihin kake mu'amala, a rediyo, ta rediyo, ka faɗi wannan kalmar mai daɗi. Babu zagi, ba cin mutunci, ba keta alfarma, ba raina manya, ba zagin rayayyu, ba zagin waɗanda suka gabata, ba zagin ainihin sahabbai, ba zagin ainihin bayan Allah na ƙwarai, ba faɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magana da ba da dace a faɗa mar ba, bare a faɗa wa Allah subhanahu wataala magana da ba dace a faɗa masa ba. Duk kowace kalma mai daɗi da kai sadaka, ana samun ladan sadaka a cikinta. Wa tumitul adha ani tariq sadaqa, ka gusar da wani abun cuta da kan hanya, akwai ladan sadaka. A ‘ya'yan wa jama'ar musulmi, an gane wannan cewa ka gusar da abin cuta da kan hanya za a baka ladan sadaka, kuma shine irin abin da jama'ar mu suke yi. Wannan daidai ne? Mutum ya zo kurum kan titin mutane ya tsuguna ya yi boli, ya tsuguna kan titin mutane ya yi kazanta, ya yi gayaɗi, ya zo ya ɗauko wani mushe ya ajiye a kan titin mutane, ya ɗebo shara daga lungu, kwata daga lungu. Ku tsaftace lungunku kuma ku zo kan titin mutane a zuba wannan sharar, ba daidai ba ne. Mutane su zo su taka su ji ciwo, su taka su ƙazantu, su taka su najastu, su taka su yi waye, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka muke kira ga al'ummarmu a wannan yanki namu na Afirka, kai duk duniya gaba ɗaya, da Allah wannan abin da ake yi A ɗebo shara a zuba ba daidai ba ne. A je a gaya wa masu kula da kwashewa cewa ranar kaza ga watan kaza, a lokaci kaza, a lungu kaza, na unguwa kaza, a titi kaza, za mu yi aikin tsaftace lungunanmu, za mu ɗebo shara da daddagin kwata da ƙarafa da sauran abubuwa, za mu zo mu zuba a bakin titi waje kaza, don Allah ko kuma ku zo muna zuba kuna kwashewa. Amma a zuwa ɗin nan al'umma su zo su wuce ba daidai ba ne, an cutar da su, to kuskure ne. So ake ma tumiɗul adha ani tariq, ka gusar da abin cuta daga hanya. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi, kuma Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Wannan lafazin da na karanta na Imam Muslim ne. Wanda yake buƙatar bayani ya duba Fathul Bari ko Fatahal Bari, mujalladi na 9, shafi 177, zai ga wannan karatu, ko Fathul Bari ainihin wato Alfatahul Rabbani na tartibu Imam Muhammad Ashebani, zai ga ainihin wancan hadisi a mujalladi na 9, shafi 177, ko kuma a duba Fathul Bari sharhin Bukhari, mujalladi na 5, shafi 195, za a gani a cikin babi ko ainihin fadlul islahi bainan nas, fadalar daidaita tsakanin mutane, ko Imamun Nawawi a sharhin Muslim, mujalladi na 7, shafi 94 zuwa 95, za a ga ainihin wato wannan karatu. Insha Allah za a samu ainihin wato karuwa a cikin ainihin wannan. Ashe dan uwa jama'an musulmi, ka yi ƙoƙari ka tabbatar da gaɓoɓinka kana sarrafa su a cikin bin Allah, kana yin abin da Allah yake yadda da wannan. Ya zo a wata ruwaya ta Abi Zarrin na wannan hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: yusbihu kullu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Kowace gaba, kowace gaba, sulama jam'u sulamiyat, wato sulama gaba, sulamiyat gaɓoɓi na jikin ɗan adam gaba ɗaya guda 360 ɗin nan, to kowace gaba akwai sadaka, za ka iya yin sadaka da ita, za ka iya yin sadaka da ita. Wa kullu tasbihatin sadaka, ka ce subhanallah, subhanallah, sadaka. Wa tahlilatun, wa kullu tahlilatin sadaqa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sadaqa. Wa takbiratin, Allahu akbar, Allahu akbar, sadaqa. Wa tahmidatin, alhamdulillah, alhamdulillah, sadaqa. Wa amrin bi ma'rufin sadaqa. Horo da kyakkyawan aiki, ka kame harshenka, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi sadaka, ka sada zumunta, ka bi baba, ka bi baba, ka girmama malamai, ka girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka girmama sahabbai, ka girmama zatin Allah, sadaqa. Wa nahyin anil munkar sadaqa. Hani gabar mummunan aiki, kada ku riga zagin manya, kar a riga zagin malamai, kar a riga zagin sahabbai, kar a riga taɓa martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar a riga cin mutuncin mutane saboda siyasa ko na makamancin wannan, ba daidai ba ne. Sadaqa. Wa yujzi'u ahadukum min zalika kullihi raka'atani yarka'ahuma min ad-duha. Duk wannan abin da muka faɗa, ka je kai sallar raka'a biyu da sunan sallar walha, to duk ya awon duk wancan aikin gaba ɗaya da kai, sallar raka'a biyu sai da baka wannan. Imamu Ahmad, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Bai Haƙi duk sun rawaito wannan hadisi, ingantacce ne. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa 'yan uwa jama'ar musulmi a waɗannan kwanaki guda 10 da Zulhijja, ko kwanaki 300 da yan kai na musulunci gaba ɗaya na shekara, a yi ta waɗannan ayyukan, kar a yi wasa da su. 'Yan uwa, Allah ya karɓe mu, Allah ya tsarkake rayuwarmu, Allah ya sa rayuwarmu ta zama ainihin alkhairi ga magabatanmu, mu ma 'ya'yanmu su zo rayuwarsu su zama alkhairi a gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.